تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Isra. A jiya mun kwana a faɗar Allah ta'ala, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Za mu tashi daga nan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ta'ala ce, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Lalle Ubangijinka yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, kuma yana kuntatawa ga wanda ya ga dama. Innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Lalle shi Allah ya kasance dangane da bayansa khabiran, masani ne, basiran kuma mai gani ne. Ubangiji ta'ala ayoyin da suka gabata yayi kira zuwa ga a ciyar da dukiya, musamman ga waɗanda suke makusanta, sannan mabukata, sannan ga wanda yake matafiyi. Ubangiji ta'ala kuma ya hana almubazzaranci, sannan ya hana rowa. Ya hana almubazzaranci, mutum ya riƙa sakin dukiya, ya riƙa watsar da ita inda bai dace ba, yana kashe ta akan abin da Allah ta'ala bai yarje masa ya kashe dukiyarsa a nan ba, ko mun kankantarta. Muka ce wannan kamar yadda malamai suka ambata cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su, cewa wannan almubazzaranci ne. Sannan Ubangiji ta'ala ya haramta ruwa, da ya hana wato ainihin almubazzaranci, sai kuma ya hana ruwa. Yace wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannuwanka ko hannunka a kulle abin a kulle a wuyanka. Wala tabsutha kullal basti, kada kuma ka shimfida ta gaba ɗayan shimfidawa. Fataq'uda maluman mahsura, sai ka zama maluman abin zargi, mahsuran kuma wanda yake yankewa ko kuma mai nadama. Muka ce Ubangiji ta'ala yayi umarni da a ciyar, ya hana almubazzaranci kuma ya hana rowa, saboda a zama mutum ya zama tsaka-tsakiya wajen ciyarwarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Mu'minai na ƙwarai ko bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan suka tashi kashe dukiyarsu, lam yusrifu, ba za su yi almubazzaranci ba wajen kashe dukiyarsu, wa lam yaqturu, ko ba za su yi rowa ba, wa kana baina zalika qawama, sukan kasance tsakatsakin haka, su ba marowata ba, su ko ba masu almubazzaranci ba. Ubangiji ta'ala ya ce yin haka wato zai jawo wa mutum ko dai a riƙa zarginsa, ya zama abin kushewa, abin tsana, iyalansa tsane shi, danginsa tsane shi, ƴan uwansa tsane shi, haka nan jama'arsa tsane shi, mutanen garin su tsane shi saboda ruwa, ko ya zama mahsurar mai nadama yayin da Allah ta'ala ya yalwata masa ya bashi, ya zama na shi kuma ya yi wa sarire da wannan ni'imar da Ubangiji ta'ala ya bashi, ya riƙa almubazzaranci da ita, yana kashe ta inda bai dace ba, daga ƙarshe ya zo ya zama babu, ya dawo yana nadama lokacin da nadamar ba za ta yi masa amfani ba. Sai kuma Ubangiji ta'ala ya rabɗin Wato ya haɗa tunanin al'umma da aƙida wacce take ita ce za ta samarwa da mutum kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniyar tattalin arziki. Ce inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ubangijinka shine yake shimfida arziki ga wanda ya so, kuma ainihin yake kuntatawa ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Wato Ubangiji ta'ala shine mai bayarwa, shine kuma mai hanawa, shine wanda yake yaqbidu wa yabsutu, mai kamewa ya riƙe, shi kuma ne mai shimfidawa. Kaga Ubangiji ta'ala ce wala tabsutha kullal basti, kullal basti aka hana, amma ba'd al bast shine ka bayar a inda ya dace, ka taimaka inda ya kamata ka taimaka, wannan an yadda. To Ubangiji kuma shine wanda yafi kowa bayarwa, shine yake bayarwa, amma duk da haka Ubangiji ta'ala yana ba mu wasu ne kuma ya hana wasu, gwargwadon yadda hikimarsa ta gudana. Wato yakan bayar ga inda ya kamata ya bayar, wanda kuma ya kamata ya hana shi ya hana shi. Ubangiji ta'ala yana da hikima wajen bayarwarsa, yana da hikima wajen hanawarsa. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Da Ubangiji ta'ala ya ga dama, da yana iya bawa kowa, kowa ya wayi gari ya wadatu, yana da abin da shi ma zai yi tutiya da shi, da Allah ta'ala ya ga dama sai ya haka. To amma kuma babu hikima a cikin yin haka, saboda idan da a ce kowa yana da shi, kowa mawadaci ne, kowa mai kuɗi ne, mai arziki ne, babban attajiri ne, to da rayuwar ba inda za ta, rayuwar ba za ta yiwu ba. Buƙatuwar da ɗan adam yake da ita zuwa ga ɗan uwansa ba za ta samu ba, wanda kuma rayuwa ba za ta gudana ba sai tare da samun wannan buƙatuwa. Kowa ya je yana da buƙatar ɗan uwansa, mai wadata ya je yana buƙatar wanda baya da shi, shi kuma wanda baya da je yana da buƙata gurin mai shi. Saka kowa sai ya samu biyan buƙatarsa. Amma in ya kasance kowa yana da shi, to da shi kenan rayuwa ba za ta yiwu ba, sannan kuma zalunci ma sai ya yawa, kowa sai ya ji ya isa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadrin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Allah ta'ala ya ce walau basata rizqa, walau basata Allahu rizqa li'ibadihi, da Allah ya shimfida ya sako arziki ga bayansa, kowa da kowa ya zama mai arziki. Allah ta'ala ya ce labaghaw fil ard, da shikenan mutane sai su shiga zalunci a doron ƙasa. Da maganar kuɗi kuma yanzu tunda kowa yana da kuɗi sai a dawo kuma batun ƙarfi, sai wanda ya fi ƙarfi kuma ya riƙa bautar da wanda ya fi shi ƙarfi. Tunda inda a can akwai buƙata, zai sa mai wadata ya sa wanda yake barbara shi ya zo ya masa aiki ya biya shi. To yanzu babu kuma wanda za ka sa aiki, kowa yana da wadatarsa. To daga nan kuma sai a shiga nuna ƙarfi kuma, sai ya zama na mawadaci ƙarfa ya yi amfani kuma da ƙarfinsa wajen ya tirsasa ma mawadaci marar ƙarfi, tunda ba sun yi daidai a wajen dukiya. Shi yasa Allah ce labagaw fil ard walakin yunazzilu biqadrin ma yasha. Sai dai Ubangiji ta'ala bai yi haka ba, yana saukar da komai gwargwadon daidai gwargwado. Saboda haka akwai wanda Allah ta'ala zai ga cewa wadata ce tafi dacewa da shi sai a bashi, wani kuma Allah ta'ala ya ga cewa rashin shi yafi dacewa da shi sai a bar shi a babu. Saboda watakila da za a bashi wadatar, watakila ma inda zai je ya jefa kansa cikin halaka bai sani ba. Haka nan shi kuma wancan da an hana shi ba a san kuma inda zai fada ba. To kowanne Ubangiji ta'ala yana bashi daidai gwargwado. Saboda haka taskokin Ubangiji a hannun taskokin abin a taskokin arziki gaba ɗaya a hannun Allah suke, amma kuma yana saukar da komai gwargwadon ikon, gwargwadon buƙata. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce babu kowane abu taskarsa a hannunmu take, komai na arziki na samu taskarsa a hannun Ubangiji take. Amma Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, amma ba ma saukar da wannan abun sai bisa wani gwargwado wanda yake sananne. To saboda haka a nan Ubangiji ta'ala yana baka darasi, idan har shi Ubangiji wanda komai taskar a hannunsa take, amma baya zubar da komai gaba ɗaya, yana saukar da shi gwargwado, kaga kai a me dan jin kana da shi, kai kuma zaka yi tabsutu kullal basti, ka saki hannunka yana zirara, ya kana zubar da dukiya duk inda kaga dama ba tare da la'akari da ya dace ko bai dace ba. Idan har Ubangiji wanda babu wani abu face taskarsa tana hannunsa, To haka Ubangiji shine mai bayarwa, shine mai hadawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah ta'ala shine mai rage, mai hanawa ya riƙe, shi kuma ne mai bayarwa. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake bayar da ku. To wannan ka'ida ce wacce take mai amfani a duniyar tattalin arziki, a duniyar ilimin tattalin arziki, kasancewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Saboda haka ba za ka wahalar da kanka ba, ba za ka jefa kanka cikin damuwa ba, ganin cewa ga ka kai da abokinka kun yi tarayya, watakila tare kuka yi makaranta, tare kuka taso, tare kuka yi wasa, tare kuka samu aiki, watakila ma a guri ɗaya kuke aiki, ma'aikata ɗaya kuke aiki, watakila ma albashi ɗaya kuke ɗauka. Amma shi watakila ya gaji dukiya mai yawa a wajen iyayensa, mahaifinsa ya rasu ya bar masa dukiya, ko mahaifin yana da rai yana wadata shi da abin da yake buƙata sama da albashin da yake karɓa. Kai kuma banda wannan albashin baka da wani abu, baka da wani hanyar samu, baka gaji dukiya a gurin iyayenka ba. Sannan watakila wannan albashin da shi kake ci ka ciyar da iyalanka, kana da mata da 'ya'ya huɗu ko biyar, watakila iyayenka ma suna nan dare, kuma duk kai kake ɗaukar nauyinsu. Idan kuka shiga supermarket kaga yana cika kwando da kayayyaki, kai ma kai damu cewa dan me ba za ka cika kwando da kayayyaki irin nashi ba, saboda albashin ku ɗaya, saboda guri guda kuke aiki. A'a, idan kasancewa inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, sai ka hutar da hankalin, kwantar da hankalinka, ka ebi daidai gwargwadon abin da kake ganin shine daidai karfinka, daidai ruwa daidai abin nan, daidai kwando ake cewa. Saboda haka ka ebi daidai iya abin da zaka iya, shi ma ka bar shi ya ebi iya abin da zai iya. To idan dan adam ya fahimci wannan cewa inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, to ba zai samu damuwa ba a harkar abin nan. Zai san cewa tunda Allah ta'ala shi yake bayarwa, akwai yiwuwar shi ma wata rana Allah ta'ala ya buɗe masa, tunda rayuwa bata kare iya nan, bata tsaya nan ba, matuƙar yana da rai ta yi shi kuma Allah ta'ala ya buɗe masa. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, ya kashe kuɗin sa gwargwadon yadda yake da wadatar da zai kashe. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa, falyunfiq mimma ataahu Allah, ya kashe gwargwadon abin da Allah ya bashi. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi yake rabawa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake yalwata ba wani, shi yake kuntata ba wani. To shi yasa Ubangiji ta'ala bayan ya hana almubazzaranci, ya hana rowa, ya ce mutum ya zama tsakatsaki, kada yayi kullal basti, sai Ubangiji ya ce to shi yana bayarwa, amma shi ma bayarwarsa gwargwado ce, ba haka ya sako abun ba. Da Ubangiji ta'ala ya ga dama sai ya wadata mutum da aljan duka, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abu Dharr, hadisin nan al-hadisul qudsi, wanda malamai suke cewa ashrafu hadisi ahli Sham, hadisin da yafi kowane daraja cikin hadisan da mutanen Sham suka ruwaito, hadisin ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Kaga Allah ta'ala a cikin hadisin yake cewa law anna ya law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin minkum mas'alatahu وأعطيت كل واحد وسألوني وأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا وما نقص ذلك بما عندي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل في البحر. Allah ta'ala ya ce da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku duka za su taru a wani fili, a wata farfajiya, a wani doron ƙasa guda ɗaya. Fasa'aluni, duk su roƙe ni, kowa ya roƙe ni buƙatarsa, sannan kowa in bashi in biya masa buƙatarsa. To da wannan ba zai rage komai daga cikin abin da yake taskata ba, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai gwargwadon abin da kasan allura idan aka tsoma ta cikin teku za ta rage tekun nan. Mai allura za ta rage daga cikin teku? Babu. Saboda babu abin da zai ragu daga cikin taskar Ubangiji. Saboda Ubangiji ta'ala shi yake bayarwa, shi yake hanawa, kuma shi yake bayarwa daidai gwargwado. Yace inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Lalle Ubangiji ya kasance a koda yaushe dangane da bayansa Khabiran, mai cikakken sani ne. Ubangiji ya san komai, ya san halayen da bayansa suke ciki, ya san wanda ya cancanta a bashi da lokacin da ya kamata a bashi da abin da ya kamata a bashi, ya san wanda bai kamata ya bashi ba da kuma lokacin da ya kamata ya bashi. Saboda haka shine khabiran basiran, ko mai gani ne da halayen da bayansa suke ciki. Sannan Allah ta'ala ya ce:
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
To sannan sai wasiya ta bakwai: wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Allah ce kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyakum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azurta su, muke azurta ku. Inna qatlahum kana khita'an kabira, lalle kashe su wani babban laifi ne. Wato a wannan aya Ubangiji ta'ala kuma sai ya hani bisa ga kashe ƴaƴa, wanda kuma wannan hanin shi ma yana da alaka da batun dukiya da tattalin arzikin da Ubangiji ta'ala ya ɗauko maganarsa, kuma yana da alaka da tun farkon ayoyin da aka faru. Ubangiji ta'ala ya fara maganar iyaye, bayan haƙƙin sa ya magana haƙƙin iyaye, sannan kuma haƙƙin dangi, sannan haƙƙin dukkan wani wanda yake da buƙata. Sannan Ubangiji ta'ala ya gaya wa ɗan adam yadda zai saisaita dukiyarsa da yadda zai gudanar da ita da yadda zai kashe ta. Sannan sai Ubangiji ta'ala kuma ya ɗauko batun kashe 'ya'ya, wanda shi ma yana da alaƙa da talauci, yana da alaƙa da talauci. Larabawa sun kasance suna kashe 'ya'yansu ko dai saboda suna cikin talauci, suna ga babu abin da za su ba su, ba su da abin da za su ba su na ci da sha da kula da su, wannan yasa su kashe su, ko su kashe su saboda tsoron talaucin, wato saboda suna ganin in suka tara ƴaƴan nan za su zama ba abin da za su ci, za su ba su su ci su sha, don haka ba za su rabu da su, musamman ma ƴaƴa mata, musamman ƴaƴa mata, saboda su ne ake ganin ba za su iya fita su nemo ba, saboda irin halitta da Allah ta'ala ya musu ta rauni, ba za su iya fita su nemo ba. In kuma har za su nemo ta dukiya, to zai kasance kuma a madadin wato a kame wasu ce da mutuncinsu. To su ma kansu Larabawa a jahiliya, duk da jahiliyarsu, suna kyamar haka, a ce ‘ya'yansu mata sun lalace, suna sai da mutuncinsu saboda su samu wani abu na duniya. Da haka suna ganin ‘ya'yan nan mata in suka bar su, ko dai su talauta su, ko kuma a'a talaucinsu ya ƙaru, sannan su kuma ba za su iya fita su nemo ba, sannan in aka bar su a haka cikin yunwa za su iya jawo musu abin kunya, sannan in aka fita yaƙi ba za a iya fita yaƙi da su ba, sai dai a yi ta ƙoƙari yadda za a kakkare su. To saboda haka sai suka cewa to sun zama musu matsala kenan, gara su riƙa rabuwa da su, gara su riƙa kashe su, suna binne su da rai. Wanda a suratul Nahl mun yi wannan bayani da Allah ta'ala ya ce idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadussu fi turab sa'a ma yahkumun. Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Nahl mun yi wannan bayani. To a cikin suratul An'am Ubangiji ta'ala ya faɗi wata aya irin wannan cikin alwasayil ashar, wasiyoyi guda 10 da Allah ta'ala ya kinsa a cikin sura ayoyin ƙarshe-ƙarshe na suratul An'am, qul ta'alu ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, a ciki wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. A can Ubangiji ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Anan kuma Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kaga akwai bambanci, a can min imlaqin, a nan khashyata imlaq. A can saboda talauci, iyayen talakawa ne, ba su da abin da za su ciyar da ƴaƴansu, su kula da ƴaƴansu, musamman mata, saboda haka sai suke ganin gara su kashe su. An ce ma har wasu ma mazan kashe, har mazan ma kashewa suke. Wasu sun ce har mazan ma kashewa suke idan akwai yanayi na talauci. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Anan kuma khashiyata imlaq, saboda tsoron talaucin. Kaga ashe suna cikin wadata kenan, saboda duk abin da aka ce kana tsoronsa to bai same ka ba kenan, amma kana fargaban ya same ka. Saboda ka suna cikin wadata, Allah ta'ala ya ba su ƴaƴa mata, sai suke tsoron riƙe ƴaƴan nan mata, tunda ƴaƴan nan mata duk girman su ba za su fita su nemo ba, sai dai a nemo a kawo musu, to wataƙila in suka yi yawa za su jefa su cikin talauci. Don haka gara su san yadda suka yi suka rabu da matsalar su, shine ta hanyar binne su da rai. To sai Allah ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Saboda haka a can Allah ta'ala ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, sai aka fara fadar arzikin ga ku iyaye ma, ga ku iyayen, sannan kuma sannan aka faɗi na ƴaƴan, ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, saboda a can su ma iyayen talakawa ne, ba su da shi. Saboda haka suna su wannan talauci yasa za su kashe. Sai Allah ya ce a'a, za mu ba ku, ku riƙe su. Idan kuka riƙe su, a dalilin riƙe su din ma sai Allah ta'ala ya sa Allah ta'ala ya baku. Domin idan mutum ya riƙe iyalinsa, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da haƙƙinsu, to sai Allah ta'ala ya buɗe masa. Ubangiji ta'ala yakan buɗa wa mutum, ya bashi arziki, ya yalwata masa a dalilin kula da iyalansa da yake yi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ubangiji ta'ala ce ka umarci iyalanka bis salati su kula da sallah, ka umarci matanka, ka umarci ƴaƴanka su kula da sallah, wastabir alaiha, kai ma kai haƙuri ka jure akan sallah din da kula da ita da kula da tarbiyar ƴaƴanka. La nas'aluka rizqan, ba ma tambaye wani arziki daga wajenka, ba ma buƙatar ka ba mu wani haraji, nahnu narzuquka, mu ne za mu baka arziki. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ayar tana nuna cewa idan mutum ya kula da gidansa, ya kula da iyalansa, da cinsu da shansu da tarbiyarsu, tarbiya ta ƙwarai, to wannan yadmanu lahu rizqahu, sai Ubangiji ta'ala ya lamince masa cinsa da shansa, sai ya rufa masa asiri. Shi yasa wani daga cikin magabata, ina tsammanin Urwa ibn Zubair ne, idan ya fita kasuwa ya ga bai samu ba sai ya ce gidana akwai matsala, akwai matsala a gidana, ta yi an fara sakaci da sallah, sai ya je ya bincika, saboda Allah ya masa alkawarin cewa ya sa su su yi sallah shi zai bashi abinci. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, to me ya faru ne? Lalle akwai matsala, to sai ya je ya bincika. To shi yasa Allah ta'ala da ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum, tunda kuma ba ku da shi, sai Allah ya fara gabatar da su iyayen, sannan ya ce wa iyahum, da su kuma iyayen naku. Amma a nan tunda iyayen suna da shi, tsoron talaucewa suke yi, sai Allah ya fara gabatar da ƴaƴan, ce cin ku daban nasu daban, kan ku ɗauka tunda ku kuke da shi a hannunku kuna ganin kamar ku kuke ba su, a'a, wanda arzikin da kuke ba su Allah ne yake ba su, tunda idan da bai ba ku ba, ba ku da abin da za ku ba su. Shi yasa sai Ubangiji ta'ala ya gabatar da ƴaƴan, ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke ainihin azurta su, mu ne za mu ciyar da su, mu ba su abin da suke buƙata, wa iyyakum, kuma mu muke ba ku. Saboda haka babu dalilin da zai sa ku kashe su. To wannan yana nuna maka har kullum idan aka samu gurɓatacciyar aƙida, to ba wai kawai ta fuskar ibada ne ake samun matsala kawai ba, a'a, hatta ta fuskar zamantakewa da ɗabi'u da halayyar ɗan adam, inda ya haƙidarsa ta lalace. Saboda haka kasancewar aƙidarsu ta lalace, ba su da kyakkyawar aƙida, ba su fahimci Allah ba, ba su fahimci girman shi ba, ba su fahimci cewa huwar razzaqu dhul quwwatil matin ba, ba su san cewa shi yake bayarwa yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir ba. Waccan doka da Ubangiji ta'ala ya faɗa da ka'idar da ya ambata ba su santa ba, sai suke ganin cewa abin da za su yi su magance wa kansu talauci shine su riƙa kashe ƴaƴansu. To wanda ya samo asali ne daga gurɓacewar aƙida. Saboda in dai har aƙidar ɗan adam ta lalace dangane da fahimtar Ubangiji da sifofinsa da girmansa da aikinsa, to kuma komai na iya faruwa, ba ta fuskar ibada kaɗai ba, hatta ta fuskar zamantakewa da rayuwa ta ɗan adam. Shi yasa jahiliya suka kasance cikin irin wannan, hali.
Shi yasa Ubangiji ta ce kazalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Waɗannan da suke bautawa ba Allah ba, su suka ƙawata musu har suke kashe ƴaƴansu. Wato shirkar da suke yi, lalacewar aqidarsu, gurbacewar tunaninsu, shi ya haifar musu har ya zama suna kashe ƴaƴansu. Allah ta'ala ce to kada ku yi haka. Idan kuka yi haka, inna qatlahum kana khit'an kabira, lalle kashe su ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin ganganci ba ne. Al-khit'u shine al-ithm, al-khit'u shine al-ithm, wato ganganci, laifi, laifi na ganganci. To Allah ta'ala ce ba ƙarami ba ne. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nace ya rasulullahi, ayyu dhanbi a'zamu, wanda zunubi ne yafi girma a gurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce anta ja'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sawa Allah ta'ala kishiya alhalin shi ya halicce ka. Qultu thumma ayyu? Ibn Mas'ud ya ce sannan wanne kuma? Qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka dan tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Sannan ce thumma ayyu, sai kuma wanne? Ce an tazniya bi halila tijarati, wato ka yi zina da matar makocinka. Manzo Allah ya sanya wato zunubi da yake mafi girma a gurin Allah bayan shirka da hada Allah da wani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe danka dan gudun kada ya ci abinci tare da kai. To wannan a lokacin jahiliyar binnewa ake da rai. Aka zo wata jahiliyar lokacin da mutane suka ƙara mantawa da Allah, sai ya kasance mutum ya ƙayyaje wa kansa iyali, sai ya sa wa kansa doka, ƙa'ida, ce to ba zai haifi ‘ya'ya sama da uku ba. Wani ma ya ce shi biyu sun ishe shi, ya samu mace ya samu namiji shi kenan, ita ta ja shi ya ja. Sai ya je ko shi a kashe masa wato ƙwayoyin haihuwa a jikinsa, ko ita a juyar da mahaifarta, ko a cire mahaifar gaba ɗaya. Saboda me? Shi ma khashiyata imlaq, shi ma wai saboda kada ya tara ‘ya'ya su zama masa wato su zama masa liability, su zama masa nauyi. Ga kuɗin makarantarsu, ga cinsu, ga shansu, ga kuɗin asibiti, ga waye ga waye, shi ba zai iya ba. Shi uku kawai sun ishe shi, shi biyu kawai sun ishe shi. To malamai sun yi ittifaki kan haramcin wannan. Haramun ne mutum ya ƙayyade iyalinsa, ya ce shi iya kaza ba zai yadda ya ƙara ba. In yi haka to zai shiga ƙarƙashin waɗannan ayoyi, ko dai yana jin talauci ko kuma tsoron talauci. Shi ma ya shiga cikin waɗanda suka kashe, saboda sun kashe ƙwayar haihuwa, an lalata mahaifa, kaga an tumbike abin da yake da alaka da samuwar yaron ma tun daga tushe. Saboda shi ma ya shiga khashiyata imlaq, ya shiga khashiyatal imlaq, ya shiga min imlaq. Allah ta'ala ce inna qatlahum kana khit'an kabira. Ba laifi mutum ya sa tazarar haihuwa, wannan malamai su ce ba laifi zamana tazarar haihuwa saboda ta samu lokacin da ta shayar da wannan yaron har ta yaye shi kafin ta yi wani cikin. Wannan malamai su ce ba shi ne tanzimun nasl. Amma ƙayyadewa tahdidun nasl, a yi masa iyaka kamar yadda wasu ke yi saboda rashin sanin girman Allah da rashin sanin ni'imar ‘ya'ya. Dan gurin a aƙidar musulmi ‘ya'ya kyauta ce Ubangiji yake wa wanda ya so. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan kyauta ce daga Ubangiji. Ubangiji wa hiba ya kirawo ta, ya habu yana kyautar ‘Ya'ya mata ga wanda ya ga dama, ya yi kyautar ‘ya'ya maza ga wanda ya ga dama, ko ya sirka masa maza da mata, wanda kuma ya ga dama ya sa shi bakarara ne baya haihuwa. Shi yasa za mu ga waɗanda Annabi Zakariya lokacin da yake addu'a Allah ya bashi ya ce habli min ladunka zurriyatan, hab hab, ya Allah kai bani kyauta, kai min kyauta. Saboda ka ‘ya'ya kyauta ne Ubangiji ta'ala yake ba wanda ya ga dama. To Ubangiji ta'ala ya baka kyauta, maimakon ka gode masa ka yi shukurun ni'ima a nan sai ka yi butulci. To shi yasa Allah ta'ala ya ce inna qatlahum kana khita'an kabira, lalle kashe su wato ganganci ne ba kankani ba, laifi ne wanda yake babba. Sannan Allah ya ce wala taqrabu zina.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Wannan ita ce wasiya ta takwas, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, lalle zina ya kasance fahishatan, mummunan alfasha ce, mummunan laifi ne, wa sa'a sabila, kuma hayya ce wacce take tamunana. Ubangiji ta'ala da ya hada a kashe ‘ya'ya sai kuma ya ambaci batun zina, wanda shi ma yana da alaƙa da kashe ‘ya'yan, shi ma yana da alaƙa da kashe ‘ya'yan. Saboda daga cikin aƙidar da ta sa suke kashe ‘ya'yansu mata akwai tsoron kar su je su yi zina. Ashe kaga zina ta jawo har ana kisan kai, ita ma ashe kaga tana da alaƙa da kisa. Sannan kuma mutumin da zai ɗauki wani sinadari na rayuwa mai tsada ya sa shi a mahallin da bai dace ba, daidai yake da ya kisa, shi ma wannan kusan daidai yake da kisa. Sannan abin da yake biyo baya bayan an yi cikin zina, ko dai a barar da shi, a barar da shi ko kafin ya zama mutum ko bayan ya zama mutum a barar da shi, ko kuma bayan ya an haife shi ma a je a binne shi, ko a jefa shi a masai, ko a jefa shi a kwalbati, kamar yadda muke ji muke gani yana faruwa. In kuma har Allah ta'ala ya yi zai rayu, ya tashi cikin wata rayuwa ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, hayatun muhina, rayuwa ta wulaƙanci wacce take kusan daidai da kisan, saboda kisan mummike ne, ba a kashe masu ta hanyar rasan masa da ransa ba, to amma an kashe shi ta hanyar rasan masa da mutuncinsa. Kaga shi ma wani kisan ne, amma ta wata hanyar. Sannan yana iya zama kisa na jama'a, na al'umma, saboda al'ummar da zinace-zinace za su yawa a cikinta, wani al'umma ce matacciya, matacciyar al'umma ce, ba ta da kima, ba ta da daraja. Al'umma ce da nasaba da jini da dangantaka duk za ta hargitse a cikinta. Wannan ba a san ɗan wannan ba ne, wannan ba a san uban waye ba ne. Kaga wannan ba wani kisa ne ta wata sigar. Sannan akwai kisa ta wata sigar idan ya kasance al'umma zinace-zinace sun yawa a cikinta, wannan za a kashe fadila ta aure. Idan ya kasance mutum zai zama namiji, zai zama akwai da zai biya bukatarsa ko bai yi aure ba, dan bai zai ɗora wa kansa nauyin aure da 'ya'ya da waye da waye, tun daga wata hanya can ta daban, wanda kuma auren nan shine sababin da zai sa a samu zurriya, a samu zurriya ta ƙwarai wacce za a gina al'umma da ita. To kaga a nan ma wani kisa ne ga al'umma da wata siga. Saboda haka babu mamaki don Ubangiji ta'ala bayan ya kawo batun kashe yara kuma a kawo batun zina, saboda shi ma kisa din ne. Ce wala taqrabu az-zina, Ubangiji ta'ala ya hana kusanta, ba ma cewa yayi ba wala tazunu, sai wala taqrabu, kakku matsa kusa, domin dokokin Ubangiji suna da iyaka, suna da hudud, akwai iyakoki.
Da zarar ka matsa kusa da iyakan nan, to babu mamaki ka haura. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Nu'man ibn Bashir yana cikin sahihai, da yake cewa ala li kulli inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi maharima. Kowane mai sarauta, kowane sarki yana da shingensa, yana da iyakokinsa. To shingen Allah shine abubuwan da ya haramta, kakka matsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yuwaqi'ahu. Kamar makiyayin da zai zo yana kiwo daura da shinge, daura da gonar wani, dan da nan zai iya fadawa ciki, a zo a yi ta rikicin manoma da makiyaya. To haka iyakokin Allah suke, ba a yadda ka matsa kusa ba, ballantana ma har ka je ka fada ciki. Sai tilka hududullahi fala taqrabuha, iyakokin Allah ne, kar ku matsa kusa da su. To haka zina, musulunci ce kada a matsa kusa da ita. Aka toshe dukkan wasu hanyoyi waɗanda aka san cewa za su iya jawowa har a samu irin wannan ɗin. Sannan aka sassauta, aka sassauwaƙe abubuwa waɗanda ake ganin su kuma za su taimaka a samu kafa gida da family, iyali waɗanda suke na ƙwarai. Musulunci ya hana al-ikhtilat ba tare da wata larura ba, maza da mata su cakudu a guri guda su gauraya. Musulunci ya haramta wannan. Duk da akwai wasu ƴan ruɓa-ruɓan, akwai wasu ruɓa-ruɓan malamai da suke cewa ba laifi maza da mata su gauraya, ba matsala. Ai wai gashi nan a gurin dawafi ai ana gauraya, a gurin jifa ana gauraya, a Muzdalifa, a Mina, a ina ne, to menene ashe kaga ba laifi dan mata da maza sun gauraya a wajen fati. Akwai ma wani wanda na ji har hujja yake da Alqur'ani, wai Allah ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Wai Allah ya ce da mu'minai maza da mu'minai mata sashin su abokan sashi ne, saboda haka ba laifi dan sun haɗu an zauna an tattauna, ba laifi idan an tashi rabuwa su yi hannu, su yi musafaha, inda ya kasance da kyakkyawan niyya ne da ikhlasi za a yi musafaha. To ka gaya mai yadda za a yi wata musafaha tsakanin namiji da matar da ba muharramarsa ba, ba matarsa ba, a ce da wani ikhlasi wai za a yi ta, da wata tsarkakakkiyar zuciya, wai inda zuciyarsu akwai tsarki. To waye ya san abin da yake cikin zuciya, bari a ce wannan musafahar ba tsarki a cikinta, a hana ta, wannan kuma musafahar akwai tsarki a ƙyale ta. Musulunci ya hana al-ikhtilat saboda wani abu ne wanda zai iya jawowa a samu abin da Allah ta'ala ya hana. Musulunci ya hana mace ta fita da tabarruc, ta caɓa kwalliya babu hijabi ta fita. Musulunci ya hana wannan. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Ku zauna a gida, ya zamana qararul mar'ati fi baitiha huwa al-asl. Asali a musulunci mace ta zauna a gidanta, ta kula da 'ya'yanta da tarbiyarsu, ta kula da sakan ɗin mijinta, nutsuwarsa a gidansa. Wannan shine al'aslu. Mace ta fita ta je wasu gurare, wannan buƙata ce za ta sa ta yi wannan. Amma al'aslu in babu wannan buƙatar, to kada a ganta tana rara gefe a titi. In akwai buƙatar da za ta fidda ita, musulunci bai hana ba, tana iya fita. Tana iya fita ta je masallaci. Nabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kakku hana mata su je masallaci in sun nemi izinin ku, amma su zauna a gida su yi sallah ya fi musu alkhairi, ya fi lada. Saka an yadda ta je makaranta, mata suna zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi tambaya, su zo majalisinsa, su zo masallacinsa su yi tambaya. Ba laifi ta je ta karanci addinin ta, ta karance za ta bauta wa Allah, ba a hana ta ba. In buƙata ta kama za ta je kasuwa saboda babu wanda zai iya ɗauke mata wannan ɗawainiyar, babu laifi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna fita kasuwa, amma ba wannan ne al'asul ba, ba shine asali ba, shine ka'ida ba. Ka'idar ita ce Allah ta'ala ya fara ya faɗa wa qarna fi buyutikunna. Gidaddajin ma gaba ɗaya aka ce nasu ne.
Me yasa Allah ta'ala jingina gidajen zuwa gare su? Saboda su ne suke zama a ciki ko da yaushe. Aka kirawo su, aka kirawo gidajen cewa gidansu ne. Ko da kai ka sayi filin, kai ka gina gidanka, amma gidan na matarka ne. To kaga aka hana wannan saboda ya zama ba a samu muqaraba qurbanun zina din ba, ba a kusance ta ba. Aka hana mace ta fita da turare, ta sa turare, ta caba turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta fita da turare kanshi yana tashi, to wannan hukuncin mazanaciya gare ta. Za ta caba turare, ta sa turare duk inda ta gitta sai an san ta wuce. Aka hana wannan. Sannan duk wani abin da zai shiga tsakanin samari da aure, aka nemi aka abin da aka hana al-mughalatu fil muhur, ka a tsawwala cikin batun sadaki ko cikin tsarabar aure, ka a tsawwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira matasa da su yi aure, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku dandazan samari, wanda duk yake da abin da zai riƙe matarsa ko yayi aure to je ya aure. Alba'a shine mu'natu zawaj, yana da kuɗin da zai biya sadaki, yana da kuma inda zai aje ta ya bata ci da sha. Ba wai ana nufin kowane saurayi ya tare a rana da ka ba, a'a. Shi yasa ya ce fa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. To wanda ba zai iya ba to ya juri azumi. Annabi ya ce ya juri azumi, wannan zai kwankwatsa masa sha'awarsa, ya zama masa kariya. To duk wannan dan kada a samu qurbanun zina, dan ka a kusanci zina, aka kwadaitar ayi aure, kuma aka ce a taimaka ma waɗanda za su yi auren idan babu su da abin da za su yi auren, a taimaka musu, a taimaka musu. Wannan shi kansa wani taimako ne da zai kawo ainihin da zai kawo wato zai hana rashin qurbanin zina din da Allah ta'ala ya ce. To duk wannan zai tabbatar maka da cewa ita zina abu ce mai muni. Shi yasa duk aka kawo wannan shinge dan ya zama tsakaninka da ita akwai tazara. Aka hana kallon ƙurilla, mutum ya kafa idansa yana kallon macin da ba muharramarsa ba, ba matarsa ba. Musulunci ya hana wannan. Duk wannan yana ƙarƙashin wala taqrabu zina. Saboda haka Allah ya ce innahu kana fahishatan. Wannan ilaji ne, magani ne Ubangiji ta'ala yake, domin maganin samuwar wannan shine a dasa abin, a dasa maka kin abin da munin sa a cikin zuciyarka, ka fahimci cewa zina wani abu ne mai munin gaske. Ya ishe ka ka fahimci munin zina da girman zina da lalacewar al'amarinta. Ubangiji duk da cikakkiyar rahamarsa, ma'a kamali rahmatihi, da cikar rahamar Ubangiji da ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, amma ka duba irin uƙubar da aka shar'anta ga wanda ya yi zina. Idan ba shi da aure ko bai taɓa aure ba, ba muhsan ba ne, aka ce aje a masa bulala 100, kuma a bar mutane su zo su kalla, wal yashhad azabahuma ta'ifatu min almu'minin. Ce a bainar jama'a a zo a yi masa bulala, wato ya zama da darasi da aya da izina ga wasu. Sannan in ya taba aure ko yana da aure a jefe shi. Ka duba irin wannan uquba, ba dan laifinta babba ba ne, ba dan ta kasance fahishatan ba da ta kai matuƙa wajen muni. Ka ce rahamar Ubangiji ta gudana, ta yalwata, ba za a yi masa irin wannan uquba, amma saboda muninta, saboda muninta hatta a dabbobi akwai masu kyamata. Amr bin Maimun a cikin Sahih Bukhari, Amr ibn Maimun yake cewa a jahiliya ya ga wasu birai Sun jefa wani biri da wata biranya saboda sun yi zina. Yana cikin Sahih Bukhari. To abin da biri da biranya suke ganin muninsa, kai ɗan adam ya zama maka abin ado, babu shakka wanda wani abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa laysa ba'da qatlin nafsi, laysa ba'da qatlin nafsi dhanbun a'zamu min az-zina. Bayan kashe rai babu laifin da ya kai zina, inji Imam Ahmad. Wanda ya ɗauko shi daga fadar Allah ta'ala da yake cewa walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Ubangiji ta'ala da ya faɗi shirka, sai ya faɗi kisa, sai kuma ya faɗi zina, ta zo a mataki na uku. To shi yasa Imam Ahmad yake cewa bayan kashe rai babu kuma wani laifi da ya kai girma, da ya kai zina girma. Zina wani abu ne wanda yake zubar da mutunci, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin Rawdatul Muhibbin. Zina tana zubar da mutunci, zina tana kawar da wato ghira, kishi daga zuciyar mai yinta. Ba zai zama mai kishi ga 'ya'yansa ba, mai kishi ga matansa. Zina tana tafiyar da buru'a, mutuncin mutum, tana haifar masa da qillatud din da qillatul wara, ta tafiyar masa da addininsa, ta tafiyar masa da tsantseni. Yace ba za ka ga mai zina yana da cika alkawari ba, ba za ka ga mazinaci yana gaskiya cikin maganarsa ba. Yace za ka gan shi maƙaryaci mai cin amana, alkazib wal khiyanatu wal ghadar. Wannan duk sifofi ne da mazinaci yakan sifanta da su, inji Malam Ibn al-Qayyim. Ce sannan ko ba komai, idan mazinaci ya san cewa ana tuɓe masa sunan mumini, ai ko wanda ya isa ya zama muni, tuɓe masa sunan imani, zama ba za ka kira shi mumini ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai zama yana zinarsa ba lokacin da yana mumini, sai an cire masa rigar imani. Wa in baqiya lahu aslul iman, ko da tushen imanin da zai bar shi a musulunci yana nan a zuciyarsa, al-imanu billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imani bil qadari khairi wa sharrihi, ko da yana nan a zuciya wannan bai tafi ba. Kamar yadda Ja'far Sadiq yake cewa shi imani kamar wata da'ira ce guda, akwai kuma wata da'irar a bayanta. To wannan da'irar ta farko mutum zai tsallake ta ya shiga ta biyu, ko da bai fita daga cikin imanin ba. In mazinaci zai tsallake da'ira ta biyu zai shiga waccan da'irar ne. To ko ba komai wanda ya isa ya nuna maka burinta. Ballantana baya ga wannan zai rasa wasu sifofi, zai rasa sifa ta afaf, ba za a kira shi mai kame kai ba, ba za a kira shi mai da'a ba, ba za a kira shi mutumin kirki ba, sai dai a kira shi da miyagun sunaye, ce masa mutumin banza, a ce masa fasiki, a ce masa fajiri. Duk wannan sunayen su bi shi kuma su zauna su dace da shi, su zauna sosai. Ko wanda ya isa abin nan. Sannan ya raba masa sifa ta tayyib da ake tayyib, wanda su ne waɗanda za su lokacin da mutum zai shiga aljanna yana tayyib zai shiga aljanna. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. To wannan sifa ta at-tayyib din da shine zai shiga aljanna da shi sai ya rasa shi. Saboda me? Saboda Allah ta'ala cewa al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibuna lit-tayyibatu wat-tayyibatu lit-tayyibin. Ubangiji ta'ala kiran waɗanda suke mazinata yayi da al-khabith, al-khabithuna lil-khabithati, wanda baya zina shine at-tayyib, wanda kuma ƙarshen al-khabith shine Allah ta'ala gaba ɗaya zai tara shi, liyamiza al-khabitha min at-tayyib Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. Ubangiji ta'ala ce zai tantance al-khabith da wanda yake at-tayyib, a bambance tsakaninsu, shi kuma al-khabith a tara su wani kan wani, Ubangiji ta'ala ya watsa shi cikin jahannama. To mazanaci al-khabith ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Samura ibn Jundub, yana cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Ya mafarki mala'iku sun tafi da shi, a cikin tafiyar sun nuna masa abubuwa, sun nuna masa wasu mutane daban-daban da ake musu azaba, azaba iri-iri. Daga ciki aka nuna masa wasu mutane an sa su a cikin tanderu, ƙasansu ana babbako musu wuta. Idan aka horo musu wuta ɗin, zafin ya cin musu, sai su shiga ihu, suna kakaci, suna ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, su waye waɗannan? Daga baya mala'ikun suka ce musu waɗannan su ne az-zunatu waz-zawani, mazinata maza da mata, su ne za a sa su a cikin tanderu tsirarar su, yadda Annabi ya ce uratan, tsirara, kuma a riƙa gasa su kamar yadda ake gasa gurasa da wutar jahannama. To ko ba komai wannan kadai ya isa ya nuna maka girman alfasha ta zina. Shi yasa Allah ta'ala ce innahu kana fahishatan, lalle zina ba karama alfasha bace, wa sa'a sabila, kuma tafarki ne wanda yake ya munana, tafarkin ta ya munana, saboda tana kashe al'umma, tana kashe al'umma. Duk al'ummar da zinace-zinace suka yi yawa a cikinta, to al'umma ce na farko dai za ta riƙa ja da baya. Shi yasa za ka ga cewa ƙasashen Turai kullum kukan da suke yi raguwa suke yi, saboda idan har zinace-zinace sun yawa, to batun aure ba za a yi ba ta hanyar zinace-zinace, ba wanda zai so ya kawwana, wato ya haɗa wani gida, ya haɗa wani family ta hanyar zina. Saboda haka kowa kawai biyan buƙatar zai ya tashi ya tafiyarsa. Saboda haka kullum raguwa suke, sai dai duk bayan shekara ɗaya biyu a yi ciko daga wasu 'yanci rani na wasu ƙasashe, a ba su 'yar ƙasa su zama 'yan ƙasa, amma su kuma suna ta raguwa. Kana ganin da shekaru ba za a zo a sama su asalin 'yan garin sun ƙare ba, sai waɗannan baƙin ne za su yi taking over. To tana kashe al'umma, zina tana kashe al'umma, bayan kashe ainihin zuciya da take yi, da kuma kashe muru'a da kashe mutunci. Wanda ya taso cikin irin wannan yanayi, to babu abin da kuma zai yi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce wa sa'a sabila, hanya ce wacce duk mai binta to ba za ta bille ba, ba ta bille ba. Sannan samun gida, ka ji wannan ɗanka ne, wannan ɗan uwanka ne, wacce ‘yar uwarka ce, waɗancan danginka ne na wajen baffanninka, wannan danginka ne na wajen kaza ka, wannan yana ƙara tarabut na usar, tarabut na ɗan adam. Ɗan adam yana ƙara matsowa kusa da kansa, shi ma wance yana da irinsu, shi ma wance yana da irinsu, ga surugutaka ita ma tana, sai kaga cewa rahama da soyayya da ƙaunar juna ta ƙaru a cikin al'umma. Amma in kai baka jin kana da alaka da wancan, wannan ma baya yana da alaka da kowa, yana jin shi ba wanda zai tausaya ma kowa. Kaga wannan ma wani babi ne na kashe al'umma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa sa'a sabila, hanya ce wacce take ta yi muni, bata wato bata bullewa. Duk ga waɗanda za su bi ta, to za su je su samu ƙarshe ta toshe, babu wani abin da za su samu na alkhairi a ciki. To shi yasa zaka ga cewa yana daga cikin abin da magabta a wannan al'umma suke ƙoƙarin su ɗaurewa gindi, saboda sun san cewa in suka yada wannan to babu kuma abin da ba zai samu ba. Duk wani abin da suke so na lalacewa da balbalcewa da ci bayan al'umma zai samu. Shi yasa duk hanyoyin da za su sauwaƙe ta, Allah ta'ala ya ce la taqrabu, kakkama matsa kusa, ba kai ba, kakkama matsa kusa. Su kuma duk hanyoyin da za su sauwaƙe wa matasa yin wannan din shi suke yadawa a cikin al'umma. Ba koyo saboda sun san in wannan ya samu to al'umma ta mutu, ta gama yawo, ta ƙare, ta gama, ba ta ƙara ɗagowa ba kuma. Akwai wani hadisi da yana yawan Maimaituwa musamman a bakin malamai, hadisi ne amma kuma munkar, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske da ƙara, wanda yake cewa dirhamu riba ashaddu inda Allah min 70 zaniya ko min 76 zaniya. Wato dirhami na riba da mutum zai ci, dirhami ɗaya, kamar ka ce naira ɗaya ta riba, tafi zina sau 70. Wani hadisi ne munkar, hadisi ne bai inganta ba, ko da wasu malamai sun ƙoƙarin inganta shi, Allah ya gafarta musu, amma bai inganta ba. Kamar yadda Ibn al-Jawzi yake cewa wannan dirhamu riba da ba zai wuce cikin wanda ya ci shi ba, ya zaka hada shi da wani laifi wanda muninsa da tasirinsa ya ta'adda, sannan kuma ya jawo rikirkicewar nasaba, ya jawo rikirkicewar harkar gado, rikirkicewar harkar auratayya, komai zai lalata. Sannan a ce dirhami na riba yafi wannan sau 70. To gaskiya wannan hadisi ne munkar, kuma abin da Ibn al-Jawzi ya faɗa a kansa shine daidai. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.